Ina darajar take? Babi na 17, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Ajiyar zuciyar baƙin cikin koma waye ya katse masa lokaci mai tarihi a rayuwarsa, ya riƙe hannunta. Tuni ta fara yi masa magiya, ka yi wa Allah ka sake ni, ka sake ni kan Yakumbo ta shigo. Ƙememe ya ƙi sakinta. Ai kuwa sai ga shi da 'yar sallamar ta Yakumbo ta ɗaga labule tana faɗin, sarkin kuka, ba dai kina nan kina sana'ar taki ba. Nan ta yi turus ganin Harun hannunsa riƙe da na Habibati, wacce ta kasa ɗaga ido ta kalli Yakumbo. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me zan gani ni jikar Zainabu? Yakumbo ta kurma musu ihu tana mai tafa hannu ta shigo falon. Fuska tsuke, Harun ya ce, me ko za ki gani kin sa ihu kamar kin ga shaiɗanu? Ku ji mu da tsohuwa. To buɗe idanuwanki da kyau, ni ne Harun riƙe da Aliya. A fusace Yakumbo ta yi masa daƙuwa tare da faɗin, butar gidanku mara kunya kawai. Da kake maimaita min kai ne riƙe da Aliya. Aliyar matarka ce, ba ka sauta ba? Allah ya sa na dawo a ce ɓarna ake yi min a gida. Harun na dariya har da ƙyaƙyacewa ya ce, in ban da ke da abinki, in ban riƙe Aliya ba ke zan riƙe? To wai ma wata ɓarna abin da na riga na maida mata aurenta, wane ɓarna ne kuma? To gaskiya a daren nan ma za mu bar miki gida kowa ya huta. Wannan tsohon gidan ma Aliya ta fi ƙarfin shi. Habibati ta yi saurin taɓo shi da ƙafa ya ɗaga mata gira, duk kan idon Yakumbo. Nan ta hasala tana faɗin, har wani ka dawo da ita a rana tsaka ka ce za ka tafi da ita, wallahi ba ka isa ba ɗan nema jemamme. Ke Aliya wuce mu tafi. Sauta na ce, ka sauta na ce. Duk da ya gane abin da take nufi ya ƙara riƙe hannun Habibati wacce ke ƙoƙarin ƙwacewa ya ce, ba zan ƙara sakin matata ba. To idan na sake ta ke zan aura? Jin haka Yakumbo ta fara jan hannun Habibati. Harun kuwa ya janye matarsa, sai ga ta jikinsa kwance. Ya rungume ta, ita kanta Habibati sai da ta tsorata. Bare Yakumbo da ta fashe da kuka ta saki hannun Habibati tana faɗin, ni Dudu na ga ta kaina. Haka duniya ta lalace, me za a yi da yaran zamani? Allah ya isa ban yafe ba. Da haka har ta fice da sauri. Harun ya saki dariya mai ƙara. Sai a sannan ya saki Habibati da ta kai masa duka tana faɗin, me zai sa ka ma 'yar tsohuwa haka don Allah? Yana mai dariyar mugunta ya ce, rama dukan da ta min ran nan na yi. Da sauri Habibati ta tashi tana mai hararar Harun ta ce, ka ji kunya wallahi. Kan 'yar tsohuwa kake ramuwa, ga shi ka sa ta kuka. Kai da Hajiya wallahi. Yanzu ka tsokano min rigimar Yakumbo. Ba ta bar mita ba har ta bi bayan Yakumbo. Tana ji yana kiranta ta yi masa banza. Dariya kuwa ya yi mai isar shi. A ɗakinta ta tadda ita sai sharɓar kuka take yi. Ta yi rarrashin duniya Yakumbo ta ƙi shiru. Wai duniya ta lalace gwara ta mutu ta huta. A lallai sai Harun ya zo ya bar mata gida. Habibati ta ce, yo Yakumbo ki je ki kore shi mana. Yana can yana miki dariyar ƙeta. Wai fa ya rama dukan da kika yi mai ran nan. Sai a sannan ta tuna. Sai ga shi Yakumbo tana goge hawaye ta ce, ɗan nema jemamme. Ai tun da ya rama dai ko, da irin bugun da ya yi wa Dawud gwara wannan ai. Bar shi ya kwana. Tashi ki koma wajensa kafin ya zo ya ƙara min wata ɗibar albarkar. Ko da Harun ya koma gun Harun sai cewa ta yi da shi ita ɗakin Yakumbo za ta kwana, shi ya iya kwana ɗakinta. Harun ya tsuke fuska tare da ba ta zaɓin, ko dai a daren su koma Kaduna ko su nemi wajen kwana, ko da kuwa hotel ne a nan Bichi, ko kuwa ta yarda ta kwana da shi, ko kuwa shi ma ya bi ta su kwana shi da ita da Yakumbo. Cike da takaici Habibati ta ce, kamar gaske. Ya sha mur tare da ɗaga mata gira ya ce, da gaske ne, ki zaɓi ɗaya. Baki zumbure ta ce, wallahi ka fi Jiniyo rigima. Cike da nuna lalaci ya ce, wanda zan ba ki son shi ma zai kai ni bala'i. Jin haka ta ja bakinta ta yi shiru, saboda ta san inda ya nufa. A haka ya taya ta suka gama haɗe kayan Jiniyo, ta kawo masa abinci suka ci tare. Duk wannan abin Yakumbo na ƙunshe a ɗaki. Tana so ta fito yin harkokinta amma tsoron Harun ya hana ta sakat. Harun na idar da sallar isha'i ya ce, oya zo mu kwanta. Habibati ta ɗaga kafaɗa, ina ma laifin ta je gun Yakumbo, idan ta yi barci sai ta dawo. Da mitar shi na dama gun Yakumbo take kwana a gidan, to in kuwa ta daɗe ɗakin za ta gan shi shi ma. Da wannan kashedin ya bar ta ta tafi. Yakumbo kuwa ta ƙi bacci, kuma barcin take ji. Amma don rigima da ta fara gyangyaɗawa sai ta yi firgigit ta tashi zaune. Shi kuma Harun yana nan yana doka mata text, wai kar fa ta bari ya zo fa. Tam. Habibati dai na kallon ikon Allah gun Yakumbo da Harun.
Har Allah ya taimake ta Yakumbo ta yi barci, sai da ta tabbatar ta yi nisa sannan ta tashi cikin sanda ta fito. A tsakar gida ta ci karo da My Junior, don kuwa shi ma da har ya fito. Ganinta ya ɗauke ta cancarankas sai ɗaki. Har zan bi su na tuna an fa hana ni, don haka na koma ɗakin Yakumbo mai cike da ƙamshin kamfo, na yi kwanciyata. Ko idon Yakumbo ta shafa ta ji ni ta yi zaton Habibati ce. Washegari da asuba Habibati ta koma ɗakin Yakumbo, sai a sannan ta tashe ta ta yi sallah. Sai da ta tambaye ta, nan dai kika kwana ko? Habibati ta amsa mata da gashi kuwa kin ga zahiri. Ni da nake ɓoye ƙarƙashin gadon Yakumbo cikin raina na ce, ni kuwa na ga zahiri. Haka Yakumbo suka yi ta takun saƙa da Harun, tana masa kallon mara kunya shi ko yana mata kallon an sha da ke 'yar tsohuwa. Har suka zo tafiya ya ba ta na goro, sai ga shi ta karɓa wai ba don halinsa ba. Yana dariya suka yi sallama. Bacci Habibati ta sha a hanya sosai, ba ita ta farka ba sai da suka isa gida. Hannunta cikin nasa gabanta na faɗuwa. Kai tsaye suka wuce ɓangaren Mama. A falo suka tadda ta. Ba ta yi mamakin ganin su ba, don ta san a rina. Nasihar Anty Salma ya shige ta sosai, ita ce har da tambayar sun ci breakfast kuwa? Daga Harun har Habibati mamaki ne ya rufe su. Cikin raɗa Habibati ta ce da shi, yaushe Mama ta sauko? Sanda na gane ba a raba hanta da jini, na yi kuskure saboda fushi. Na ga ishara kan Dawud da Hajiya. Ba na so Allah ya maimaita a kaina. Abin da haƙuri bai baka ba rashin haƙuri ba zai baka shi ba. Yanzu ku dubi yadda Dawud ya zama. Gaba ɗaya kansa ya taɓu ya koma kamar yaro ɗan shekara 3. Har gwara a ce ba shi da yanda ya zama mara daraja haka. Yara ne fa abokan wasansa. Kai Allah ya rufa mana asiri. Ku je kun ji ku zauna lafiya. Allah ya sa muku albarka. Don murna Harun rungume Mama da za su tafi Mama har da haɗa mata goma na arziki. Ita dai har suka tafi ganin abin take kamar almara. Haka shi ma Harun a ɓangaren Hajiya da ta ji daɗin dawowar auren na Habibati, ita ce har da hira da Harun, inda ya mata maganar Dawud, akan zai samu dama su fitar da shi waje. Hajiya ta ji daɗi sosai, har da sa masa albarka, ta kuma ce za ta je ta yi wa Mama godiya. Harun ya ce ai ba komai, yi wa kai ne. Sai da suka yi sallama da Alhaji wajen la'asar za su tafi suka hangi Dawud ya tara yara suna ta wasan ƙasa. Jin yana kiran yaran da Jiniyo sai da Habibati ta zubar masa da hawaye. Harun ya kawar da kansa yana goge mata hawayen kafin ya tada mota suka tafi. Bayan wata 9. Bayan watanni 9 Habibati sanye cikin rigar kakin Harun da gajeren wando, don kuwa cikin da take ɗauke da shi ya tsufa sosai, gaba ɗaya ƙananan rigunanta ba sa shigarta, sai dai na Harun. Shi kuma Harun farar singileti ce a jikin shi da wando tirikwata, ya ƙara fari da kyau da kwarjini, hankali ya kwanta. Kwance take jikin Harun a ɗakinsa, cikin farin ciki suke hirarrakinsu. My Habibati, Harun ya kira sunanta, inda ta amsa masa da uhum, idanuwanta lumshe, yana mai shafa cikinta ta ce, Allah ya sauke ki lafiya ki haifa min Aliya Jiniyo ko Harun Jiniyo. Murmushi ta saki gami da ƙara kwantar da kanta jikinsa, kafin ta ce, na fi son dai na haifi mai sunanka. Harun ya amsa mata, ni ma haka. Shiru suka yi kafin Habibati ta ce VIP, sunan da take kiransa da shi kenan. Ya amsa da yes my Habibati. Ya batun jikin Yaya Dawud kuwa? Jin ya yi shiru bai amsa ba, ya sa ta ɗagowa tana mai duban fuskar shi. Ganin idanuwansa lumshe tamkar mai barci ta ce, kana ji fa, kina fa damuna da tambayar Dawud. A'a fa 'yan mata, cewar Harun, yana mai tsuke fuska. Kallonsa ta tsaya yi cike da mamaki. Jin ya kwashe da dariya ya dawo da ita jikinsa ta kai masa duka tana mai faɗin, Allah har ka bani tsoro, na zaci kishin ne ya motsa. Yana dariya ya ce, a'a, tun randa na gane ƙwaƙwalwar Dawud ta juye na daina kishi da shi. Jikin nasa da sauƙi amma likitan ya ce ya riga ya yi losing memory gaba ɗaya, ko zai warke hardly ya dawo kamar yadda yake da? Kai Habibati ta girgiza kai cike da tausayawa ta ce, Allah sarki, Allah ya ba shi lafiya. Ya amsa da amin, kafin ya zame jikin shi daga nata a hankali. Habibati ta ɗago tana mai duban sa. Ganin ya ɗauko riga long sleeve fara ya ɗaura ba tare da ya sa botunan rigar ba ta ce, ina zuwa kuma? Yana murmushi ya ce, ba zance za ni ba, zan je wani guri ne. Auren Huda fa sauran wata ɗaya.
Shiru ta yi masa har sai da ya kai bakin ƙofa ta ce, "Allah ya sa a yi da mu, ko da wasa ban ji ba. Allah ya sa ba kai ne mijin ba." Juyowa ya yi yana dariya ya ce, "Ni ma dai ina kyautata wannan zaton." Ba shiri ta shiga jifarsa da fulo, yana kaucewa cike da dariya. Ganin fulullukan sun ƙare ta fara rarumar wayoyinsu. Ya buɗe ƙofa da sauri zai fice. Turus ya ganin Nina da ni muna musu laɓe. Cike da tuhuma yake duban mu, inda tuni na fara ja da baya. Ita kuwa Nina kasa motsawa ta yi ganin ta gaban Harun. Ya buɗe baki zai yi magana kenan ya ji saukar fulo a bayansa, tare da jiyo muryar Habibati tana mai ƙwala masa kira. Kafaɗa ya ɗaga ya sauke tare da faɗin, "Matata ce. Zan dawo kanku, za ku min bayanin ku su waye da dalilin laɓen da kuke min a gida." Ya juya cike da sauri. Ganin haka na ce da Nina, "Kin ga ki zo mu tafi. Harun ya dawo ya same mu nan ba daɗi zai mana ba." Buɗar baki Nina sai cewa ta ba inda za ni Siriya, dama ai sai da na ce mu zo musu a matsayin baƙi ba 'yan tsurku ba. Kika dage sai kin yi gulsun harshe. Ai ga irin ta ke kin jawo Harun ya kama ni ina laɓe. Ai ba girma wallahi, yanzu ina darajar take? Zani na tattare na ce ko ba ina darajar take ba. Tsaya ki nemo darajar, ni dai na yi nan. Na gama da wannan ɓangaren kuma. So alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Ina Darajar Take. Kuskuren da ke ciki Allahu ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin insha Allah. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, ku yi share, ku yi like. Mun gode, mun gode, mun gode sosai.